Me yasa kake faman komawa zuwa ga abin da Allah ke faman ya cece ka daga barinsa? Allah ya ce da Annabi Lut da mutanensa, "Zan hallaka garin nan, ku fita gabanin safiya, amma kada dayanku ya waiwayi bayansa." Kada ka waiwayi inda Allah ke fama ya cece ka daga barin shi. Sabida me? Waiwayawa, ka juya ka kalli inda Allah ke fama ya cece ka daga barin shi, yana iya sabbaba maka hallakarka. Kamar yadda abin da ya faru da mata Annabi Lut, da ta waiwaya sai ta hallaka. Haka zalika duk mutumin da ya waiwayi inda Allah ke son ya cece shi daga barin wurin, zai tabbata a cikin hallaka. Matsalolin da ke huskantar mu so tari da yawa ba komi ya sa ba, mun kasa kallon gaba ne. Kullum muna waiwaye abubuwan da Allah ya yi faman ceton mu daga barinsa. Mutanen da suka addabe mu muka yi gaba, amma mun kasa mantawa muna waiwayar su. Abinda Allah bai kaddara a rayuwar mu ba, har wa yau mun kasa mu yadda cewa kaddara ta raba tsakanin mu. Muna waiwayan abin da muka rasa, muna waiwayan abubuwan da ba su bar mun ji daɗi ba a rayuwar.